أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ورسولنا وشفيعنا محمد رسول الله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه غر الميامين، رجال الخير وأئمة الإسلام وخلفاء الراشدين، وعلى سائر صحابة الرسول رضوان الله تعالى عنهم أجمعين. Amma ba'adu, ‘yan uwa musulmi masu sauraronmu, maza da mata, manya da ƙanana, na nesa da na kusa, aljinnu wal insu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau makamar kullum, Ubangiji Allah mai girma da ɗaukaka a cikin ƙuduransa da iradansa ya ba mu dama da sukuni a wannan babban filinmu mai albarka, filinmu mai suna Hasken Ramadana. Yau kuma a shirinmu na tara. Ubangiji Allah ya ba mu iko, muna fata Allah ya dafa mana, ya Ubangijinmu, ya mahalicinmu, Allah ka wuce mana gaba. A darasinmu na yau muna kan abubuwa masu ɓata azumi ga mai azumi. Mubtilatu saumu lissa'imi. Ababai masu ɓata maka azumi yayin da kake yin azumi a matsayinka na mai azumi. Mubtilatu siyam lissa'imi, insha Allah. Wannan shine taken darasinmu, wannan shine maudu'inmu, this is our topic today a darasinmu na tara, insha Allah rabbi, a wannan filinmu mai albarka na Hasken Ramadana. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda muka sani, addinin musulunci ya tsara komi daki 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 domin mu bi abin da aka ce mu bi, don mu masu bi ne, ba masu ƙirƙira ba ne, mu masu bi ne. Wa ati'ullaha wa ati'ur rasul, ya tattari komi da komi. Wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Yana daga cikin ababai masu ɓatawa mai azumi azumi, kamar na farko na kan gaba manya-manya wanda dukkanmu mun riga mun sani, la shakka wala raiba, wanda babu shakka balle kokonto, kamar cin abinci bayan ƙetowan alfijiri, kamar shan abin sha bayan ƙetowan alfijiri a wunin Ramadana, kamar jima'i, kusantan iyali, ko kuma abin da ya kamanci haka. Waɗannan su ne manya-manyan abubuwan da kai tsaye za su ɓata wa mai azumi azuminsa bayan ƙetowan alfijiri. Abu na uku, ridda. Asa'imu iza radda an dinihi, shi ma azuminsa ya karye. Na fata an gane, mai azumi ya yi ridda. Ka san akwai abin da ana kiransa ridda. Kalman ridda, radda ya ruddu mardudan, shine mutum ya fita daga musulunci, da yana ɓata masa azumi. Ko kuma min nawaqidil islamu, ya aikata wani abu da yake daga cikin warware musuluncinsa, kamar ya ɗauki Alkur'ani ko ɓangaren Alkur'ani ko sura ɗaya cikin Alkur'ani ko da aya ɗaya ne na Alkur'ani da gangan a ta fuskar wulaƙanci ya jefa shi inda bai dace ba, ko ya ƙaryata Alkur'ani ko wani ɓangaren Alkur'ani ko hadisan manzon Allah, ko ya zagi Allah, ko ya zagi manzon Allah, ko ya zagi sa abin nan ɗaya daga cikin annabawan Allah ko manzannin Allah, duka wannan yana kawo masa wato nawaqidul islamihi. Su 11 ne a gurin ajiye. To waɗannan su ne ababai masu ɓatawa mai azumi azuminsa a wunin Ramadana. To sannan kuma, amma maganan ci da sha kuma, ka san akwai magana kashi biyu. In za ka yi wa mutum kwatance, to ka yi masa kwatance kamila gwargwadon fahimta, ko ba haka nan ba?
Mun ce wannan duka aiki ne da gangan da aka yi shi, babu ikraha ciki, ba tilasta maka aka yi ba, ba dole aka sa maka under gun point ba, ba don bakin ranka ba ne, a'a, da saninka da hankalinka da gangan in ka aikata su, to azuminka ya ɓaci. To ɓacin azumin nan me zai haifar maka ne? Kaga mutumin da ya ci abinci, wato man aftara siyamihi fi nahari ramadana muta'ammidan fa alaihi alqada'a wal kafarata. Ina fata ka gane ko? Mutum ya karye azuminsa da gangan a wunin Ramadana, daga cikin abubuwan da tabbas yana karye azumi kai tsaye. Da mutumin nan hukuncinsa akwai ramuko, sannan kuma akwai kafara. Man aftara sauman muta'ammidan fi nahari ramadana fa alaihi alqada'u wal kafaratu, kal aklu muta'ammidan, kal shurbu muta'ammidan, kal jima'i muta'ammidan, ka ridda kama kulna awwala marra. Ina fata an gane. Wannan mutumin zai azumci azumi 60 ko kuma sannan kuma ya azumci wannan wuni ɗayan shi ma. Wannan shine mubutilatu masu ƙarfin gaske wanda suna ɗauke da dokoki da ƙa'idoji manya-manya, ramuko da kafara, ramuko da kafara. Amma menene hukuncin mutumin da ya ci abinci a wunin Ramadana da mantuwa, ko ya sha abin sha a wunin Ramadana da mantuwa? Fihi qawlani. A mazhab na Malikiya alaihi alqada fala kafarata alaihi. A mazhab na kamar Shafi'i, Hambali da Hanafi da sauransu sun ce la qada'a alaihi, babu ramuko a kansa, kawai ya kurkura bakinsa ya ci gaba da azuminsa. Domin akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man akala aw sharaba nasiyan fi ramadana akalahu Allahu aw at'amahu Allahu wa atqahu Allahu aw kama kala rasulu sallallahu alaihi wasallam. Dogare da wancan hadisi, su mazhab sun tafi cewa babu ramuko, kawai za kurkura bakinka ka ci gaba da azuminka. Ina fata an gane. Amma Maliki suka ce akwai ramuko a kai, amma shi ma babu kafara. Su ma Maliki sun komo bayan ayan nan ne sun tsaya, abinda bai sa sun daura maka kafara ba, saboda faɗin Allah mai girma ɗauka, rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Duk abin da muka yi da mantuwa, ba da wasa ba, ba da wargi ba, ba da ganganci ba, to Allah ba zai kama mu da shi ba. Don menene? An ba mu executive approval min indillahi subhanahu wa ta'ala inda qawlihi la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Wannan shine matsayin waɗannan mubtilatu min as-sawmi manya-manya guda huɗu da muka kawo: ci, sha, jima'i, ridda, waɗannan ababai guda huɗu. To bari mu shiga kuma waɗansu sarƙaƙƙiyan bayanai masu ɓata azumin, amma kuma ga yadda al'amur zai kasance. Misali, ka tashi yin sahur, kai baka sani ba alfijir ya ƙeto, watakila ma an yi sallan asuba ma, ka tashi ga abincinka ga abin shanka a jere, ɗaki da duhu, watakila a wayanka, amin, agogonka ya yi maka nisiyano ko nukusano, ka ɗauka cewa alfijir bai ƙeto ba, bayan ka ci ka fita, ashe alfijir ya ƙeto, har an gama sallama misali. Ya matsayin wannan mai azumin nan? Wannan azuminsa ana kiransa abin da zai shine imsak. Daga zarar ya fita ya ga cewa alfijir ya ƙeto, ya yi sahur bayan ƙetowan alfijiri, amma da zato mai kyau ya ɗauka alfijiri bai ƙeto ba, fa alaihi alqada fala kafarata lahu. Zai rama wannan wunin kuma zai yi kamun baki. Daga nan Tabbatarwansa na cewa alfijir ya ƙeto tukuna ya ci abinci, ba zai ci komai ba, zai kama bakinsa. Ina fata an gane wannan hukunci. A nan ci yayi, sha yayi, a'a ya sadu da iyalinsa ne bayan ƙetowar alfijiri da rashin sanin cewa ai alfijiri bai ƙeto ba, ko da yaƙinin cewa da sauran dare ne. Ina fata an gane. Amma fa a cikin wannan matsala babu ganganci, babu ƙumbuya-ƙumbuya, babu aringizo. Allah yana duba yanayin imaninmu da zukatanmu ne. Inna Allaha la yanzuru ila qulubina ne. Ai inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum wa innama yanzuru ila ma fi qulubikum li'annahu alimul ghaibi wash shahadati. In kai daidai Allah ya sani, in kai ganganci Allah ya sani, in kai ƙarya Allah ya sani. Wannan kenan. Haka nan shi ma wancan wanda ya zo gurin buɗe baki ya ɗauka cewa rana ta faɗi ne, yana buɗe bakinsa saka ce kai saura minti 10 ba, saura minti 20 fa. Kaga wannan shi ma fa alaihi alqada fala kafarata lahu. Wannan shi ma in azumi ya wuce zai rama wannan wunin da ya gangancin buɗe baki kafin faɗowar rana, kamar wancan da ya yi buɗe baki bayan ƙetowar alfijiri amma ba da sani ba. Wannan duka hukuncinsu ɗaya ne. Ina fata an gane. Waɗannan su ne abin da muna kiransa abubuwa masu ɓata azumin mai azumi. To bari mu gani yaya maganan ƙaho fi nahar Ramadana yana ɓata azumi ko baya ɓata azumi. Ƙaho baya ɓata azumi. An san ƙaho ko? Wanda ake sawa mutum maganin jinya saboda wasu cututtuka ana yin ƙaho. Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fata an gane. To sannan kuma akwai allura. Allura yana ɓata azumi ko baya ɓata azumi? Allura baya ɓata azumi, sai dai in ya zama drip ne. Sai dai drip. Drip yana ɓata azumi ga mai azumi. Ina fata an gane. To me yasa dama za a yi drip? Ai rashin lafiya ne. To in rashin lafiya ne ko ai dama an ce man kana maridan aw ala safarin. In har rashin lafiyanka ya kai a yi maka drip, to kaga ajiye azuminka huwa aula. Ina fata an gane. Drip yana karye azumi. Hakanan abin da ake sawa mutum ta hanci yana ɓata azumi, ko ta kunne yana ɓata azumi, ko ta idan danuwa yana ɓata azumi, ko ta dubura yana ɓata azumi. A taƙaice duk abin da za a sa wa marar lafiya ko kuma mutum su haɗu a waɗannan transaction ɗin nan, a idanu yana kaiwa maƙogwaro, kunne yana kaiwa maƙogwaro, hanci yana kaiwa maƙogwaro. To abin da duk in an sa zai je su haɗu a maƙogwaro to yana ɓata azumi, sai dai ɓacinsa ɗin zai kawo ramuko ne babu kafara. Illa abin da aka yi da gangan da ganganci, ina fata an fahimta. Wal baqi wallahu wa rasuluhu alam. Ba mamaki mai sauraron mu ya zo ya same mu yau kuma an canja mana shirin ne. A'a, muna kan wannan shirinmu sanannen nan, wato hasken Ramadana, shirinmu na 9. Topic namu na yau, ababai masu ɓatawa masu azumi azuminsu a wunin Ramadana, shi muke magana. Mubtiratu sawm fi nahar Ramadana lisa'imi. Kaga dole mu kafo da waɗannan abubuwa. Abu na gaba, yaya fitan jini? Fitan jini baya karya azumi, ko a bakinka, ko a hancinka ne, ko a idanunka ne, ko wani targade ne kai, ko wani tuntube ne kai, wannan fitan jinin nan baya karyewa mai azumi azuminsa, sai dai jinin da ya yi rinjaye wanda ya kai bleeding, wanda kuma wannan zai fi da mutum unconscious, ko ya sumar da mutum, ko ya halakar da mutum. Wannan kuma wani babi ne daban, an shiga rashin lafiya. To yaya maganan amai? Amai yana daga cikin abubuwa masu ɓata azumi, amma sun kasu kashi uku. Ina fata an gane.
Guda ɗaya yana ɓata azumi kuma yana haifar da ramuko, amma babu kafara. Hukuncin amai a wunin Ramadana ta kasu kamar haka. Na farko, mai azumi yana wunin Ramadana sai amai ya kama shi, ya sake ta ya tafo, ya gama amansa ya kurkure bakinsa, fala shay'a alaihi, babu komi a kansa. Amai ɗin ne ya zo kuma aka yi shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, amai ɗin ya zo har makogoro sai ka danne shi ya koma, fa alaikal qada fala kaffarata laka. Wannan akwai ramuko a kanka, babu kafara don ya zo makosa ka mai da shi, ya zo makogoro ka mai da shi da gangan. Na uku, kai ne ka ƙirƙiri amai ɗin da gangan, fa alaikal qada fala kaffarata laka. Kaga guda biyu akwai ramuko, guda ɗaya babu komi. Wanda ya ƙirƙiri amai da gangan da wanda kuma amai ɗin ya taso har ya zo makogoro ya danne shi ya koma, duk waɗannan za su yi imsaku, za su kama bakinsu, sannan kuma in Ramadan ya wuce za su rama wannan ranaku guda biyun da abin da ya faru da su. Ina fata an fahimce ni. Amma wanda kawai ya ji amai ya sako ta ta zo ko nawa ne, bayan gama ya kurkure bakinsa, fala shay'a alaihi, babu komi a gare shi. Waɗannan abubuwa su ne abubuwan da suke ɓata wa mutum azumi. Sai kuma na gaba har yanzu, khurujul mani'i yubtilu sauma. Khurujul mani'i, fitan mani'i a jikin mutum ta hanyar da aka saba. Fala kafarata alaihi, wa qila alaihi kafaratu in kana muta'ammidan. In shi ne ya ƙirƙiri sanadiyan fitan maniyin ko ba ta fuskan jima'i ba. Wasu malamai suka ce akwai kafara a kansa, akwai ramuko a kansa. Wakila in ba ta fuskan jima'i ba ne, fa alaihi alqada'u fala kafarata alaihi. Ina fata an fahimci wannan. Wakila wasu malamai suka ce maziyi, in mutum da gangan ya fidda maziyi, fa alaihi alqada'a fala kafarata alaihi. In mutum ya fidda maziyi, ka san akwai mani, akwai maziyi, akwai wadi, akwai albaulu, akwai alghayid. Waɗannan abubuwa guda biyar da suna fita a kubul ɗin mace da namiji duka. Na mace ƙari akwai kuma damul khairi wa damun nifas. Abubuwan guda bakwai ne. To, amma maniyi mun yi maganansa, muna maganan maziyi ne, wanda ko yana wasa da iyalinsa ne a wunin Ramadana, kaga dama yana kan ganganci ne. Domin mai azumi an hana masa jima'i da iyalinsa ko sumbato da iyalinsa, shine kamar ka yi kiss da iyalinka ko kamar ka yi wasa da iyalinka fi nahar Ramadana, ganganci ne. Ba hana maka ba, amma ganganci ne. Duk abin da ya faru da kai, kai ka jawo. Domin kana kiwo ne a kan iyaka, ba mamaki ka faɗa wa gonan wani. Ina fata an gane. To, waɗannan abubuwa su ne abin da ana kiransu abubuwa masu ɓatawa mai azumi azuminsa. To, waɗannan sana'ansu niƙa ne. Waɗannan sana'ansu niƙa ne. Waɗannan sana'ansu yanka katako ne. Waɗannan sana'ansu kwasan gravel ne. Waɗannan sana'ansu kwasan kasha ne da sauran share-share. To waɗannan ƙura da yake shiga hancinsu da bakinsu da idanunsu ba, fala shay'a alaihi, babu komi a gare su. Ina masu ta'ammuli aikin hayaƙi, fala shay'a alaihi, babu komi a gare su. Wannan duka an yi rangwame saboda yanayin rayuwa ce. Su ba ci ba ne, su ba sha ba ne. ‘Yan uwa musulmi, A ƙarshe kusa, hadisi nan sai na Abdullahi ibn Abbas yana nuna mana cewa azumi tana ɓaci ne da abin da ya shigo daga waje, ba yana ɓaci ne da abin da ya zo daga ciki ba ne. Saboda haka duk abin da zai shigo maka ta waje kai hankali, imma ta kunne, imma ta baki, imma ta hanci. Shi yasa ba a son shafe-shafen abubuwa na sanyawa ƙwalƙwalwan hanci a wunin Ramadana, ko shafe-shafen abubuwa a leɓen baki fi har Ramadana, saboda gudun kar a jawo ɗanɗanonsa da yanayinsa a kai uwar a kai shi makokoro. Har malamai suna magana fuqaha'u, hatta mata za su yi kwalliyansu, su yi kwalliyansu kafin ƙetowar alfijiri. To duk kwalliyar da ta yi, in ma kwalli ne ko jambaki ne ko meye ne wanda ta yi kafin ƙetowar alfijiri, ko da gari ya waye fala ba a safi zalik. Amma da ranar tsaka da gangan ki ɗauki jambaki ki sha a baki, waye zai ganki? Waye zai kalle ki? Ina zuwa ne? Wuni fa na Ramadana ne. Kaga wannan ma akwai ayan tambaya. Sannan ba a son kwalli a wunin Ramadana. Ba a son ɗaga maganin ciwon ido a ido a wunin Ramadana, don zai kai zuwa ga makokoro kai tsaye. Ko yanzu ka jarraba. In ka ɗauki wani abu ka ɗaga idanunka ɗok ɗok ɗok, inda sun shiga idanu za ka ji shi a nan, za ka ji shi a nan, to matsala ya zo fa. To waɗannan abubuwa ana kiransu mubtilatu lissaumi, abubuwa ne masu ɓata azumi. Sannan ina hukuncin mutumin da ya kwanta da daddare, bayan ya tashi sallan asubahi an yi da shi, ya kwanta baccin safe, sai ya yi mafarkin mani ya fita a jikinsa. Wannan abace wanda kowanmu ya sani, alhamdulillah, fala kafarata fala qada alaihi, babu ramuko balle kafara, wa inna ma wajaba alaihi ghusl janabati. Haka malamai suka ce, mutumin da ya yi mafarki a wani Ramadana mani ya fita a jikinsa. Wancan fitan maniyin da muka yi ba na mafarki muke magana ba, kai ne kana farke a wani dalili daga cikin dalilai har mani ya fito maka, ko ba ta fuskan jima'i ba. Don kun sani yan uwa musulmi, shi jima'i da ake magana, ko da mutum ya yi mani ya zo ko mani bai zo ba, yanzil aw lam yanzil, ya ɓata masa azuminsa. Domin abin da ake ce masa maghibul khashafa a shari'a, wannan wani terminology ne na fuqaha'u. In ba ka tambaya ba, ba za ka sani ba. In ba ka karanta ba, ba za ka sani ba. Maghibul khashafa, bacewan kan kaciyan azzakarin mutum a cikin farjin mata, yana tabbatar da abubuwa guda bakwai, yana warware abubuwa guda bakwai, yana kawo cikas ga abubuwa guda bakwai da zaka fasara su. To karya azumi yana daga cikinsu. Wajabtar da wankan janaba yana daga cikinsu. Nawa ka samu? Biyu. Yana zawartar da ma'aura guda biyu. Yana menene? Zawartar da ma'aura guda biyu. Uku, yana ɗaura maka hakkin haddi, imma bulala 100 da ɗaurin shekara, imma rajamun maghibul khashafa. Ina fata an gane. Yana tabbatar da sadakin wanda aka yi wa sadaki in aka yi mata dukhuli walau lam yanzil. To waɗannan abubuwa duka, ‘yan uwa musulmi, addinin musulunci addini ne na faɗakarwa, addini ne na karantaswa, addini ne na wa'azantarwa, ba addinin rowa ba ne. Yanzu ta yi wani yana ji wannan magana ce, to dala ka ji shi fa wannan magana, wannan ai maganan kazanta ne, ba kunya ba tsoron Allah, kawai kana malami ka zauna ka faɗi wannan maganganu. Na farko, ni ba malami ba ne, ni almajiri ne, ka yi kuskuren fahimta. Na biyu kuma, addini ake karantarwa. In an zo maganan matsalan addini ba rufa-rufa. In ba haka ba, ta yaya mutane su fahimci addinin Allah? Addinin Allah kuma dole ne a fahimce shi kafin a yi shi.
Ja'at imra'atun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ja'a imra'atun sahabiyatun. Wata mata sahabiya ta zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, in jini na haila in ya zo yaya zan yi in gane? In ya tafi yaya zan yi in gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, lalle alamomin tafiyan jini akwai bushewan gabanki. Alamomin tafiyan jini akwai farar kumfa za ta zo a ƙarshen jinin haila. Alaman tafiyan jininki, ki sa auduga ko ki sa ƙyalle a gabanki lokacin ƙarshen jininki, in ƙyallen nan ya wuni ya kai wasu awanni babu jini, duka wa'annan alamomin tafiyan jini ne. Sahabbai suna zaune sun suka da kansu aka yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya hadisi, la haya'a fi din, la haya'u fi din. Wannan hadisi in kai mummunan fasara zaka nutse a ciki, zaka halaka. Me ake nufi? Babu kunya a addini? Mm-mm. Babu jin kunya cikin karantar da addini shine fasaransa. La haya'u fi din, ai bi ma'ana babu jin kunya, babu rufa-rufa wajen karantar da addini ko tambayan addini ko sanin addini. Ka duba, mata ne ta zo baina jama'a gaba ga manzon Allah take wannan tambayan nan. Ka san abun kunya ne a haka. To addini take so ta fahimta kuma a fahimta da duniyar musulmi ila yawmal qiyamati. Yan uwa musulmi, waɗannan su ne kaɗan daga cikin ababai masu ɓatawa mai azumi azuminsa fi nahari Ramadana, a wunin Ramadana. Waɗansu suna zama ramuko da kafara, wasu suna zama kawai babu ramuko sai kafara, babu kafara sai ramuko, wasu kuma sukan zo babu ramuko babu kafara. Duka mun yi bayani gwargwadon abin da Allah ya sara mana. Sauran abin da ba gane ba, ina fata za mu kusanci malumanmu a zaurarrukansu da zawayensu da makarantunsu da majalisar karantarwansu. Mu dama ƙolaye ne, mun ba ku matashiya ne. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim. Abinda muka faɗi daidai Allah ka ba mu ladansa, abinda muka yi da kuskure ya Allah Ubangiji, wa anta ghafurur rahim, faghfir lana dhunubana ma qaddamna wa ma akharna ya arhamar rahim wa ya rabbal alamin.